Manyan hukumomi a ƙasar Najeriya sun haɗa kai tsab wajen yi wa Bola Ahmed Tinubu magana haɗe da bashi gargaɗi a dangane da tsaron ƙasa Najeriya, wanda a yanzu haka ya taɓarɓare har ake kashe manya-manyan ƙasa Najeriya. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa AMD TV Hausa don jin wacce irin barazana ake yi wa Bola Ahmed Tinubu. Lalle babu shakka yanzu haka Bola Ahmed Tinubu ya shiga hannun al'umma da kuma su kansu shugabanni masu faɗa a ji, musamman hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Najeriya, wacce a yanzu ta shiga lamarin ta'addancin da ake a ƙasa Najeriya, wanda take gargaɗar Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, da cewa ya gargawa kawo sauyi a cikin ƙasar ta Najeriya, inda har yana so ya ci gaba da mulkin salami lafiya ba tare da wata sabuwar tangarɗa ba. Duba da irin abubuwan da Bola Ahmed Tinubu yake a ƙasa Najeriya, aka tabbatar da cewa abubuwa ne marasa kyau. A matsayinsa na shugaban ƙasar Najeriya, ya za a yi a ce har da akwai waɗansu 'yan ta'adda waɗanda za su gagare shi? To idan haka ne, ba shi ya kamata a zaɓa ba kenan ya mulkin, kamata ya a zaɓi 'yan ta'addan tun farko su yi mulkin, tunda su ne suke da iko da kuma damar faɗa a ji a ƙasar. Yanayin yadda waɗansu masu fassarar kuma suke cewa dama sun ce tuni sun gano da cewa gwamnatin Najeriya ita ce 'yan ta'addan, don haka da su da 'yan ta'addan da aka zaɓa duk ba su da maraba. Har gwara ma da mutum ya fito lokacin da yake kamfen ya ce shi ɗan ta'adda ne a zaɓe shi, an zaɓe shi ne ana sani za a samu irin menene ake cewa garkuwar da za a yi rayuwa tare da shi, ma'ana dai za a samu tudun dafawa wajen ganin cewa dama an riga an san ɗan ta'adda ne kuma aka zaɓe shi. Amma a yanzu sun yi wa mutane birin-birin, an zo an zaɓe su ana shan wahala, musamman yanayin yadda aka hango kisan sarkin Gobir da aka yi na rashin imani bayan an gana mai bakar azaba da baƙaƙen wahalhalu da aka tara mai aka kashe shi. Haka zalika ake danganta alakanta al'amarin da alhakin gwamnati, wanda gwamnatin ita ce wacce ta kasa taimakonsa, wanda har da waɗansu bayanai da yi dab da kashe shin da za a yi, gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta kasa kai mai ɗauki a halin da yake ciki, abin tausayi. Wanda a yanzu haka kuma hukumomi suka fara shiga cikin wannan lamari na wannan a rashin taɓarɓarewar tsaron ƙasa Najeriya da rashin kula da shugabannin ƙasar Najeriya suke. Bola Ahmed Tinubu hakika ya shiga hannu, inda ake ganin cewa in dai har bai sassautawa al'umma ba, bai kuma kawo ƙarshen ta'addanci a Najeriya ba, to fa lallai babu shakka za a kifar da gwamnatinsa ko kuma ya sauka ya ce ba zai iya ba. Masu mu na yau da kullum, duka duka dai wannan shine bayanin da muke ɗauke da shi a dangane da tangal-tangal din gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wanne kan kara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.